Annabi ya ce Allah ya haramta wuta ga duk wanda ya ce la ilaha illallah. Ashe sai ku maido maganar nan muku ta farko, sai ku ce me kenan? Haramcin da aka ce an haramta ma wasu mutane wuta, an haramta ma wanda suka ce la ilaha illallah wuta, a haramcin kala biyu ne kenan. Akwai waɗanda su abin da aka haramta musu shine shiga wutar gaba ɗaya, su ne masu wannan sharaɗin, wanda suka tabbatar da la ilaha illallah da sharuɗanta. To kuma akwai wanda su wutar ba haramta musu shigar ta za a yi ba, a'a, za a haramta musu dawwama cikinta. Yanzu kuna tare da ni? Kenan wannan hadisin da ya zo, Annabi da ƙarara yake cewa ga wasu masu tauhidi da za a yi musu azaba. Aha, kenan me? Akwai wasu suna da tauhidi, su tauhidin su bai kai ya haramta musu shiga wuta ba, a'a, tauhidin su dai kawai ya kai ya haramta musu dawwama cikin wuta. Kenan kun gane dawwamar haramcin kala biyu, tahrimud dukhul da tahrimul khulud. Kenan su waɗannan na biyu an haramta musu su dawwama cikin wuta ne, amma dai sun shige ta. Me yasa? Saboda sun aikata zunubai, sun aikata zunuban da suka sa dole sai da Allah ya sa su cikin wuta. Sun yi ta yin ƙananan zunubai, sun yi ta yin manyan zunubai, kuma ba su tuba ba. Sai abin ya rauna da tauhidin da suke da shi, da imanin da suke da shi, da yaƙinin su game da Allah. Sai suka samu rauni a nan, sai Allah ya sa su a wuta, su yi wani lokaci cikin wuta, sannan a sake fidda su a sa su aljanna. Muna tare jama'a? Kar ku manta, su ma fa waɗannan suna ƙarƙashin mashi'ar Allah, suna ƙarƙashin mashi'a. Duk da wannan zunubin da suka zo, Allah zai iya yafe musu zunubi, Allah zai iya yafe musu tun bai sa su a wutan ba, ya sa su aljanna. Amma dai ko ka ji an ce masu tauhidi, ga wasu masu tauhidi an sa su wuta, to waɗanda suka zo da zunubi ne, zunubin ya karkari tauhidin su, sai tauhidin su ya zama baya da ƙwari. Yadda sahabbai suke da ladabi da junansu, idan mutum ya yi wani kuskure ba sa ambata sunan shi, ba sa ambata sunan shi. In ma labari suke badawa, ba sa faɗin sunanai. Su sahabbai tsakanin su wani yana yin kuskure, in yayi kuskuren, radda za su bada labarin kuskuren shi ba sa faɗin suna ne, sai dai su ce maka wani mutum yayi kaza, wani mutum yayi kaza. Saboda me? Radiyallahu anhum wa radu anhu. Eh, an yahe musu, yanzu kuskuren kai ka sani. Eh, an yahe musu, ba sai an faɗa ma wanda ya kuskuren ba, dan ba zai umhane ka ba ma dan ka san shi. To Allah ya yahe musu, shi da sun kai malaihi shi na yace radiyallahu anhum wa radu anhu wa a'adda lahum jannatin. Ba ta ƙare ba, kai tsaya nan kana magana kuskuren ka. To an yahe musu din. To suna zaune, sai wasu mutane suka ce ina Malik ibn Dukhshun? Fa qala ba'dhum, sai wani sashen mutane suka ce zalika munafiqun, ai wannan mutumin munafiki ne, la yuhibbu Allah wa rasulahu, baya son Allah, baya son manzon Allah sallallahu alaihi wasallam tak. Fa qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam la taqul lahu dhalik. Annabi yace kakkace mai haka, kakkace mai haka. Ala tarahu qad qala la ilaha illa Allah yuridu bidhalika wajha Allah? Baka ji ya ce la ilaha illa Allah ba, kuma mu a ganin mu ya ce haka ne dan Allah, zaka zo ka ce munafiki ne? Qalu, sai mutane suka ce ma Annabi Allah wa rasuluhu a'lam, Allah da manzon Allah su suka fi sanin halin shi. Fa inna ma nara wajhahu wa nasihatahu lil munafiqin, mu muna ganin ya fi zama kuma ya fi nasiha, ya fi kyautatawa alaƙa shi tsakanin shi da munafikai, shi yasa muka ce mai munafiki. Faqala Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam, sai Annabi sallallahu alaihi wa sallam ya ce, to ga hadithin mu, fa inna Allah qad harrama ala an-nari man qala la ilaha illa Allah. Allah ya haramta ma wuta wanda ya ce la ilaha illa Allah, yabtaghi bidhalika wajha Allah, yana neman fuskar Allah da faɗin haka.
ADR TV, zamani abokin tafiya.